Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 20 ga watan Jumada Ahir, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Disamban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, wacce ke ci gaba da fuskantar al'amura marasa daɗin ji da gani sakamakon hawa dokin naƙin da waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa da ba su ji ba su gani suke ci gaba da yi tun a lokacin da suka aiwatar da karan aikin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar su suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya, suka kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar, suka saka al'amura cikin juna. Ana ba su shawara, ana ƙarawa, ana ta lallashin su akan su tausaya ma kansu da kansu, su tausaya ma ƙasarmu gami da al'ummata, amma su wajen su koge zau abin da ya sha musu kai daban. Yanzu dai ta tabbata waɗannan watanni 17 da aka ɗauka, al'amurra daban-daban sun tsaya cik. Kala talaka bawan Allah baya magana, yana jin tsoro da firgici. To yanzu fa bisa ga dukkan alamu tura ta kai bango. Hatta da lattijawa da ke da kwai cikin ƙauyuka kira suke da babban murya a yi ƙoƙari a ɗauki mataki sakamakon abin da ya sha musu kai na ƙarancin isansi, abin da ya ƙara rura wutar rayuwa cikin ƙauyuka. Ba kowa adda halin sayan litir 300 ko kuma jikka, wani wuri jikka da 50. Kuɗin mota sun ƙaru linkin ba linkin. Ba kowa ya iya ci gaba da zuwa cin kasuwa cikin ƙauyuka, abin ya ƙarhin yaro. Sannan kuma ga batun ga da ba su son ana zancen shi, wani da baibayi da suka sama talaka bawan Allah, musamman ma manomi, sakamakon bahaguwar dabarar da suka yi ta cewa sun ƙayyade kuɗin farashin wake, hatsi, riɗi da dai sauransu. Wannan abu ya kawo zulumi da yawa cikin zukatan jama'a, saboda wake ya zan abin da ya zama, musamman ma cikin jihohi biyar da suka yi iyaka da makwabciya tarayyar Najeriya, wanda kasuwanci irin na gadin-gadin tun tali-tali suka saba yin shi lokacin kaka. 'Yan kasuwa na shigowa daga makwabciya su sayi da daraja su hita. Su kuma talakawan da ke da kwai cikin waɗannan jakohi da suka yi iyaka da makwabciya tarayyar Najeriya suna amfani da wannan lokacin kaka domin biyan bukatun nasu. Wasu harkokin aure ne, zuwa Makka ne, biyan wasu basussuka ne, biya ma ɗiyansu kuɗin makaranta da dai sauransu. To fa bana al'amari ya sake. Wasu da yawa sun ce an hana musu su hita da wakensu sai dai a cikin ƙasashe irin su Burkina Faso da Mali. Alhali tabbatattan magana, ko a so ko a kiya, waɗannan ƙasashe da ake son da ƙarfi da yaji sai an yaɓa mana su, a nuna dangantaka su ta hita makwabciya tarayyar Najeriya ko kuma jamhuriyar Benin. Wannan maganar banza da wofi ce wadda kowa ya sani, sai dai in an kiya. Burkina Faso kashi 70 cikin 100 na ƙasarta yana cikin hannun 'yan ta'adda, yana fama da matsaloli na tashe-tashen hankula. Haka abin yake a ƙasar Mali. Ƙasashen da ake son a kwatanta kamar su ne muke da dangantaka ta kudda kudda mu da su, ba haka al'amarin yake ba. Abin da kowa ya sani ne, muna dai iyaka da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke cin karensu ba babbaka cikin ƙasashen Burkina Faso da kuma Mali. Wannan al'amari na hana fita da wake ya haifar da ɓacin rai da yawa cikin zukatan jama'a. Wasu ma cewa suka yi an yi wani lokaci da aka yi musu raba makako da majayi, sai a ba su resi in sun kai waken nasu, a ce musu daga baya za a waiwaye su. Wasu kuma nan da can ba su isa su gusa daga wannan kasuwa zuwa waccan, musamman ma a cikin garuruwa da suke da iyaka da makwabciya tarayyar Najeriya, sai a yi musu mummunan zato a ce a'a, za su hita da waken, bari a yi ƙoƙari a amshe su ko a yi musu tara. Wannan ita ce matsalar da Uwayenmu na cikin karkara suke fama da ita. Yayin da kuma a gefe guda akwai wata matsala ita ma a wasu wurare da har yanzu tana buƙata a yi ƙoƙari a magance ta, musamman ma cikin yankin Damargu, wanda damana ke zauwa a makare, musamman ma ɓangaren waken shi kan kanshi, har a kai lokacin ɗari wasu wuraren wake tsanwa shar yake. Amma mutanen da ke da kwai cikin wannan yanki na Damargu da yawa suna kukan cewa an ƙayyade lokacin da ba ya isassu, an ce gonaki sai dai su tashi, abin da ke buƙatar nazari irin na sosai-sosai. To marmakin jerin dukkan waɗanga matsaloli da ke nan suna addabar talaka bawan Allah cikin ƙasar mu ta Nijar, a mai da hankali a gare su, a yi ƙoƙari a magance su. A'a, tsawon watanni 17 waɗanga mutane sai ci gaba da zarge-zarge suke yi, su zargi wannan ƙasa, su zargi waccan, gaba ɗaya baki ɗayan maƙwabtan namu babu wanda ba su yi ƙoƙarin goga makashin kaji. Na baya-bayan nan ita ce makwabciya tarayyar Najeriya, wacce suka zarga da laifin cewa tana da hannuwa cikin wasu harkoki na har-haren ta'addanci, musamman ma abin da ya shahi wani ɓangare na rayuwarsu shine karanzir, cewar da suka yi an yi game ta kai an kwashe bututun da ke fitar da ɗanyen mai zuwa ƙasar Benin, abin da ya kai ga tarayyar Najeriya bayar da amsa a hukumance, inda ta nisanta kanta da dukkan wasu zarge-zarge da ta ce ba su da tushe ballantana makama da waɗanga mutane suke nan suna ta yi. Ta nuna cewa ita ta fi kowa mai da hankalinta sosai-sosai wajen yaƙar ta'addanci domin ta murƙushe shi, kuma ita ƙasa ce mai son zaman lahiya da kowace ƙasa ta nahiyar Afirka, musamman ƙasashe maƙwabtanta. Har ma ta yi amfani da wannan dama ta jajanta ma hukumomin irin na kama karya dangane da abin da ya samu wannan bututu da aka fashe. Sannan kuma ta ƙaryata zargin da suka yi mata na cewa ana gina wasu barikin sojoji da za a jirge sojojin ƙasashen waje, musamman ma na ƙasar Faransa. Sannan kuma bugu da ƙari ta kwaɗi da babban murya cewa akwai hulɗa irin ta kud da kud tsakaninta da ƙasar Faransa, musamman ma hulɗa ta cinikayya da kasuwanci. Ta bakin mataimakin kakakin ofishin ministan harkokin wajen ƙasar, ta nuna cewa jerin waɗannan zarge-zarge abin a yi fatali da su ne, manta su sam sam sam. Abin riƙewa dangane da tsamar da waɗanga sojoji 16 suke son da ƙarhi da yaji sai sun saka tsakaninmu da makwabciya irin ta gadin-gadin, ta hanyar neman da ƙarfi da yaji sai an yi ma jihohi biyar da suke da iyaka da ita hizgen ciran nono, alhali hulɗa ce wadda yake ba a iya yanke ta, kasancewar ta yi sanyu, ta yi rahu, ta yi ɗiya, ku ba komi, an aihu, an yi arme, ana kasuwanci irin yadda ya kamata tsakanin al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki, saɓanin abin da su suke son su kwatanta ma mutane na cewa a'a, sun yi wata ƙungiya da ake kira da suna AES, alhali ga gaskiyar magana abubuwan da ke nan suna kwaruwa cikin yanki na kan iyakoki uku, inda hare-hare babu ƙaƙƙautawa. Nan ba su zargi kowa ba, ba su zargi Mali ba, ba su zargi Burkina Faso ba, kasancewar akwai ma wani sabon salon kai hari da ake yi ga ayarin motocin da ke ɗauko kayayyakin kasuwanci da cimaka daga Togo su biyo ta Burkina Faso tsakanin Kaya da Dori, a ƙona motocin, a sace cimakar. Kasancewar mutanen da ke rayuwa a wannan yanki, iko baya da ƙarfin faɗa a ji a wajen, sannan kuma babu ɗan kasuwar da ya iya zuwa ya yi harkokin kasuwanci a wannan yanki. Dalilin kenan da mutanen da ke rayuwa a wannan yanki suke amfani da wannan dama suna tare ayarin motoci, su sace cimaka, su ƙona saura, su ma 'yan ta'adda su kwashi abin da suka ga dama. An shiru, an ƙi ɗaukar matakin da ya kamata a ɗauka, sai ga damo ana biye shaye ne. 'Yan kasuwar sun yi kuka har hawayensu sun kafe, suna kururuwa, suna ƙarawa. A buɗe iyaka da ke da kwai tsakaninmu da makwabciyarmu Jamhuriyar Benin ita ce hanya mahi a'ala, mahi sauƙi wanda 'yan kasuwar za su samu su lumfasa. Amma ihun ka banza, babu wanda ke ga sauraronsu. Allah, muna tawassuli da sunayenka, ka kawo mana sauƙin al'amura cikin ƙasarmu ta Nijar, ka kuɓutar da ita daga cikin hannuwan mutanen da ba su ma ƙamnarta na ɓoye da na bayyane a duk inda suke. Da wannan Muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.